أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول. أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول. وأرى كتابي باليمين وتقر عيني بالرسول. وأرى كتابي باليمين وتقر عيني بالرسول. أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول. أحزان قلبي لا تزول حتى.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa da abokan arziki, barkanmu da sake haɗuwa a wannan sabon shiri na Ƙalubalen Juma'a. Yau Juma'a 5 ga watan Safar, shekara 1441 Hijiriya, wanda ta yi daidai da 4 ga watan 10, watan Oktoba, shekara 2019 miladiya in ya tabbata. Yau huɗubar mu tana zuwa ne daga masallacin tarihi, tsohon masallacin Moscow, kuma liman yau ya tunatar da mu akan abubuwa masu mahimmanci matuƙa. Yana da matuƙar mahimmanci ne ya sa watakila wannan bidiyon zai ɗan fi wanda aka saba tsayi. Abin da ya magana a kai shine abin da ya shafi hassada, ƙiyayya da ƙyashi a tsakanin musulmai, ko kuma musulmi ya zama yana da wannan halaye munanan ɗabi'u. Ya zo kamar yadda muka sani a cikin Suratul Falaq, yadda Allah ya faɗa kuma ya umarci manzansa sallallahu alaihi wasallam da kuma mu ma akan mu roƙe shi ya kare mu daga sharrin mai hassada a lokacin da yake hassada. Wano wa min sharri hasidin idha hasad, aya ta ƙarshe a cikin Suratul Falaq. So liman da ya magana ya kawo hadisai daban-daban, amma hadisai kaɗan ko kuma hadisin da zan yi magana a kan shi wanda zan ɗan tunatar da mu shine wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Iyyakum iyyakum wal hasad, fa innal hasada ya'kulu al hasanat kama ta'kulu an-nar al hatab. Iyyakum wal hasanat fa innal hasanat ya'kul al hasanat kama ta'kulu an-nar al hatab." Ma'ana Allah yana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana mana kashedi akan hassada, akan kiyayya, akan kyashi. Saboda me? Saboda shi kyashi yana cinye, yana ruguza, yana haɗiye ayyukan ƙwarai, ma'ana sallah, zakka, sadaka da sauran abubuwa, kamar yadda wuta take cinyewa karmami. Ma'ana dai yadda kuka ga busasshen karmami in wuta ta kama yake cinyewa, yake ruguza komai, haka hasada take yi ma ayyukan bayi na ƙwarai. Don haka yana da matuƙar fa'ida musulmi ya zama bai da hasada, bai da ƙyashi, bai da ƙiyayya a cikin zuciyarsa dangane da wa'yansu 'yan uwansa ko kuma wa'yanda ma ba su shafe su ba. Don saboda waɗansu lokacin ma mukan yi hasada akan mutumin da bai ma san muna yi ba, ko kuma bai ma san da mu ba, ba mu taɓa haɗuwa da su ba, ba su san mu ba, ba mu san su ba, amma kawai don mun gan su a wani waje ko mun ji sunan su sai hasada da ƙyashi ya shiga. Wannan cuta ne, Allah ya kare mu. Sannan kuma akwai hadisi wanda ya tabbata, wanda Anas bin Malik shi ma liman ya tunatar da mu ya rawaito akan lokacin da manzon Allah sau uku yana ambatan cewa ta wannan ƙofar wani ɗan aljanna zai shigo, kuma sau uku mutum ansar guda ɗaya shine yake ta shigowa sau uku. Sai Abdullahi bin Amr bin al-As, Allah yarda da su, sai ya ce, ina nufin yarda da su da shi Abdullahi da babansa Amr bin al-As ɗin, sai ya je gidan wannan mutumin don ya ga wasu ayyuka yake har ya zama ɗan aljanna. Sau uku ana masa albashirin aljanna tun kafin ma ya rasu. A taƙaice dai mutumin ya nuna cewa, ko kuma shi Abdullahi ya ga cewa mutumin ba wani aiki yake ba, wani sallah ko azumi ko wani zakka ko wani sadaka yake yi wanda ya wuce misali ba. Amma dai abu guda ɗaya wanda mutumin ya faɗa mishi a ƙarshe, shi wannan sahabin, shine shi ya kasance baya kwana ko kuma baya ƙyashi, baya taɓa jin wai yana ƙyashi ko yana hassada a zuciyarsa akan wani abu da Allah ya bawa wani ɗan uwansa wanda bai bashi ba. Shi wannan bai damunsa, baya ma gabansa. Shine sai ya tabbata cewa wannan abin da ya sa har tun kafin ma ya rasu aka yi mashi albishiri Cewa shi ɗan aljanna ne. Don haka rashin hassada, rashin ƙyashi, rashin ƙiyayya a cikin zuciyarmu yakan kai ga mutum har Allah ya ɗaukaka martabarsa ya zama ɗan aljanna. Allah ka sanya mu cikin 'yan aljanna. Allah ka gafarta mana zunubanmu. Allah ka kare mu daga hassada. Allah ka kare mu daga ƙyashi. Allah ka kare mu daga ƙiyayyar bayinka masu bauta maka cikin ikhlasi. Sannan kuma tunda wannan ana magana ne akan tsarkakewar zuciya, mu tuna cewa idan mutum musulmi guda ɗaya, kowanne daga cikinmu, kowanne musulmi ya tsarkake zuciyarsa, wannan yana ƙara ƙarfin umma, yana ƙara ƙarfin al'ummar musulmai baki ɗaya a duniya. Kuma yana ƙara mana, me zan ce, yana ƙara mutunta mu a gurin waɗanda ba musulmai ba. Amma da zarar ɗayanmu ko kuma kowa a cikinmu ya fara yin ayyukan banza, ya fara ƙyashi, ya fara hassada, ya fara cin amana, ya fara zalunci da kuma rashin gaskiya, wannan kowa yana gani a cikin duniya kuma yana affecting, yana shafan gaba ɗaya fuska ta musulunci. Kowa an gan musulmi sai a fara zargin shi da wayansu abubuwa. Don haka ayyuka na ƙwarai suna ƙara danƙon ƙarfafa al'umma. Ayyuka na banza wanda a cikinsu akwai hassada, akwai ƙyashi, akwai munafurci da gutsuru-tsoma da cikwikwiya da duk dai abin da ake yi. Allah kare mu kuma Allah ƙarfafa musulunci da musulmai. Allah ka tarwatsa kafirci da kafirai. Allah ka ba mu ilimi mai amfani. Kamar kullum, Baguduran Almajiri yana buƙatar addu'anku da ni da sauran bayin Allah wanda suke fama da jihadi ta ko'ina. Allah ya karɓa mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, dear brothers and sisters in Islam. Welcome back to another episode of the FridayChallenge. Today is the 5th of Safar, the second month of the Islamic calendar, which is the 4th of October 2019. Today's khutbah is coming from the historical mosque of Moscow, and today's khutbah is actually very interesting and very important. It is relevant, especially in these days when people, even Muslims, are facing the challenges or facing the problems of hatred, envy, and jealousy. So the Imam talked about, first he quoted the verse of Surah Al-Falaq, that is the penultimate surah in the Holy Quran, and the last ayah of that surah says, وَمِن شَرِّ أَعُوذُ بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ وَمِن شَرِّ حَاسِدٍ إِذَا حَسَدَ. And you should seek refuge of Allah from the mischief of the envious person as he does his envy. So envy and hatred and jealousy is a very huge problem and it's a very big challenge facing the people, even in those days, let alone in these days. So these days is very popular, and you see people, sometimes you don't even know somebody, sometimes you've never met a person, sometimes you just heard the name or just read about him or her somewhere, and you just feel bad in your heart and start to feel some jealousy. Allah is the all rich. I mean, He is very wealthy. Allah is capable of giving you what He gave the other person. Why being envious? Why being jealous? Just ask from Allah to give you the same thing if that is something good, and if that is something bad, just seek refuge of Allah, from Allah, from that thing. So please, there is no reason. Envy and jealousy is one of the sins or one of the deeds that people do and gain nothing from it, because your envy cannot do anything to it. Hausawa suka ce, hassada ga mai rabo taki ne. So it doesn't affect him or her in whatever sense or whatever manner. So why are you wasting your time and wasting your feelings and feeling bad about other people? This is something you should just cast yourself away from. And we know one of the hadiths that the Imam narrated or reminded us on is from Anas bin Malik, that was narrated from Anas bin Malik about Amr bin al-As, when three times the Prophet ﷺ said, through this door shall come a person from the people of Jannah. Three times, and three times the same person from Ansar, from the people of Medina, came through that door. And Amr bin al-As No, Abdullah ibn Amr bin al-As, may Allah be pleased with them, then decided to go and check up what's wrong, what's happening with this person. How comes three times, even before his death, three times the Prophet mentioned that a person is coming from the people of Jannah, and three times this person just come through this door? There must be something interesting and something important behind or in his actions that made him this worthy of Jannah even before his death. So at the end of the story, we came to understand that the only additional thing, because the person was seen not to be performing extra prayers at night, not to be doing some supplementary fastings, not giving much of zakat, charity. So he was just living his normal life, except for the fact that this person never sleeps or never goes to bed with the feeling of hatred or jealousy in his heart. So he never goes to bed, he never went to bed with the feeling of hatred or jealousy or some envy towards another person in his heart. So he had a very pure and clean heart. That is the topic of the sermon actually, clean and pure heart. So this person was meant to be one of the people of Jannah, three times being glad, given the glad tidings, and three times this person came, and his only additional important or I would say amazing character is that he never goes to bed, he never feels any envy or jealousy or hatred towards any person, Muslim or non-Muslim. So, and one important hadith also to remind you is the Prophet ﷺ said, you should beware of jealousy. You should beware of jealousy and envy, because jealousy, envy, and hatred consumes the person's good deeds as fire consumes the dry garbage or dry hay. You know, hay, yeah, dry hay. So you know how it consumes. So you have dry bunch of hay and you just light some fire, it consumes it just drastically, I mean immediately. So that is how hatred and jealousy and envy consume your good deed, your salat, your fasting, your prayers, your charity and everything. If you have jealousy and envy in your heart, it can destroy everything. If in your heart it's bad, it is bad for all your good deeds. So, and you should also know that a stronger, or if one Muslim or if individual Muslims will have very good and pure heart and clean hearts, this reflects in the ummah and the whole community of Muslims, and this will be seen to the non-Muslims, and the image of Islam will be formed positively. Whereas if individuals, me, you, and all others individually, will have these bad characters, bad attitudes, and bad behavior of cheating, gossiping, hatred, jealousy, and all these vices, it will reflect in the image of Islam, and people will see bad image of Islam being formed, and the community will be held responsible for that. May Allah safeguard us from hatred, jealousy, gossiping, and all bad deeds. And may He forgive our shortcomings that we did in the past, and may He forgive us, and may He grant us Jannah, inshallah. Please continue to include me in your special dua. May Allah make it easy upon us all. Ameen. Thank you very much, and see you next week.
وأرى كتابي باليمين وتقر عيني بالرسول.